Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM. Labarai za ku saurara na wannan rana tare da ni Abdullahi Sani Doguwa, amma da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya buɗe makarantar koyon noman kayan lambu da kiwon dabbobi a ƙaramar hukumar Bebeji. Kazalika an shawarci manoman karkara da su riƙa kafa ƙungiyoyin noma domin cimma muradansu cikin sauƙi. Gamayyar ƙungiyoyin manoma a ƙaramar hukumar Rimin Gado sun bayyana Himma Rediyo a matsayin wata makarantar manoma. Da masu saurare, sunana Abdullahi Sani Doguwa nake farin cikin kasancewa da ku a labaran Himma Rediyo na rana. Na wannan rana ta Litinin 11 ga watan Nuwamban shekara ta 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkunsu. Amma kafin mu kai ga cikakkun labaran, bari mu fara ɗaukar rahoton hasashen masana yanayi tare da wakiliyarmu Sumayya Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Litinin 11 ga watan Nuwamba shekarar 2024 ya bayyana cewa Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi akan ma'aunin Celsius 28, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 15 a duk sa'a guda. Kazalika da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 16 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kuwa da yardar Allah yanayin sanyi za a samu akan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 15 a duk sa'a guda. Daga bisani kuma yanayin zai canza akan ma'aunin Celsius 32, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai ragu akan maki 6 a duk sa'a guda. To a irin wannan yanayin ne dai manoma alkama ke fara shirye-shiryen tunkarar noma alkama a shekarar bana. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen amfani da sabbin dabarun noman zamani domin gujewa matsalolin sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Sumayya Abdullahi, labaran Himma.
To an gaishe da Sumayya Abdullahi da rahoton hasashen masana yanayi. Da rahoton nata ne kuma za mu kai ga labaran gadan-gadan. Gamayyar ƙungiyoyin manoma da ke ƙauyen Maigari a yankin ƙaramar hukumar Rimin Gado sun bayyana Himma Rediyo a matsayin makarantar da ke ilmantarwa a fannin noma. A wata ziyarar nuna gamsuwa da suka kawo Himma Rediyo a ƙarshen makon da ya gabata, gamayyar ƙungiyoyin manoman sun bayyana yadda sauraron shirye-shiryen Himma Rediyo ya sauya akalar nomansu, wanda ya haifar da gagarumin ci gaba. Ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyoyin mai suna Shehu Inyas ya bayyana yadda ya yi amfani da sabuwar dabarar dashen doya da kuma irin sakamakon da ya samu.
Alhamdulillah, tabbas sun ba mu shawarwari sosai kuma mun yi amfani da su kuma mun ga amfanin abin, musamman akan noman doya a wanda ni na jarraba shi na gani, kuma abubuwan da suka gaya mana na bi na ga amfaninsa. A baya ina sarar hancinta ne in shuka. A ta sanadin wannan gidan rediyo aka ba mu labarin cewar ba sai iya hancinta za a shuka ta fita ba, hatta ita za a daddatsa ta a ɗan sa ma'ana toka haka ko taki a binne ta, idan Allah ya kawo ruwan sama za ta fita. Kuma alhamdulillahi a wannan karan ni na yi na gani, kuma ta yi daga cikin wacce na shuka na ɗan ƙwaƙuli wata, alhamdulillah ta bani abin da nake buƙata. Kuma noma ne mai sauƙi, noma ne da ba zai cike maka guri ba, gefen shingenka za ka bi ta ka ratsa ta, da ta fito kan shinge za ta bi ta rayuwarta, ba za ta kashe maka amfanin gonar da za ka shuka a tsakiyar gona ba. Alhamdulillah ko a iya wannan mun ji daɗi, mun gode.
Shehu Inyas Mai Gari ya ce manoma na da damar bunƙasa tattalin arzikinsu ta hanyar sauraron shirye-shiryen tashar Himma Rediyo da kuma rungumar dabarun noman zamani daga masana. Da yake nuna gamsuwa kan wannan ziyara, shugaban tashar Malam Kabiru Garba Sheka ya bayyana cewa akwai sabbin shirye-shirye da Himma Rediyo ke shirin bujiro da su nan gaba kaɗan da za su inganta harkokin noma da ma rayuwar manoma a ƙasar nan. To a nan ma dai an shawarci manoma musamman na karkara da su kafa ƙungiyoyin haɗin kai domin tunkarar ƙalubalen da ke gabansu.
Da kuma cin moriyar tsare-tsaren gwamnatoci da ƙungiyoyin da ke tallafawa harkokin noma a ƙasar nan. Wannan kira ya fito ne daga bakin Dangana Samegu, mataimakin shugaban ƙungiyar National wato mataimakin shugaban ƙungiyar National Citrus Growers Processors Marketers Association of Nigeria. Kwamar Dangana ya ce yawancin manoma na gaskiya ba sa amfana da tallafin da ake warewa domin su saboda rashin ɗaukar harkokin ƙungiyoyi da muhimmanci.
Idan mutum yana son yi abu a shi kaɗai ɗinsa, yana ɗaukansa lokaci. Abin da ɗauke ka lokaci a shekara 2, in kai ƙungiya cikin wata 1 sai ga Allah ya yi wannan abin ya an samar da shi, an samu sauƙi a yin wannan abubuwa. To ina kira ga su manoma, ƙungiyoyin manoman mu na nan arewacin Najeriya, musamman mu arewa, tunda mu kusan abincin shine mu muke yin sa, muke noma shi, kuma shine kusan abin da muka dogara da shi. Abin da yasa ni akwai wanda suke yan 419 na ƙungiya, akwai wanda kawai ba manoman ba ne ba, akwai asalin manoma, akwai kuma waɗanda suke su 'yan ƙungiyar ne. Akwai asalin 'yan noma 'yan gaske suna ƙauye, to amma ita gwamnati tana amfani da waɗanda suke masu riga da stati, masu shiga su je gaban gwamnati, wani bai san gona ba, bai san garma ba, bai san bayan an yi noma sai kaza sai kaza ba, duk bai san waɗannan abubuwa ba. Waɗanda ya kamata su yi ƙungiyar shine muke ake buƙatar ita gwamnati ta shigo cikin wannan harka, ta ba wannan harka muhimmanci, a wayar da su, a ba su ilimi, asalin manoman su shiga su yi ƙungiyar. To wannan shine zai magance duk wannan matsalolin da ake fama da su. Akwai irin gidajen rediyo irin waɗannan da wanda ka san baya da za a ce an kife mutum irin wancan kifewar da 'yan boko suke wa manoma ta magana ƙungiyoyi, su zo irin waɗannan guraren. Akwai mutane wanda suke a shirye su taimaka musu na kafa ƙungiyar da ɗora su akan layi na daidai da za su iya samun tallafin gwamnati ko rance a conventional bank ko rance a irin bankuna na ban ma'aikatar gwamnati samar da shi domin manoma.
Comrade Hassan Dangana ya kuma ƙalubalanci jami'o'i da kwalejoji kan rashin mai da hankali a fannin ƙirƙira da samar da hanyoyin adana amfanin gona, wanda ya ce hakan na janyo babbar asara ga manoma da masu kasuwancin amfanin gona a ƙasar nan.
Ina ƙalubalantar su institution ɗinmu da kan jami'o'inmu da kwalejojinmu akan a samar da wata hanya wacce za a iya sarrafa abinci da ake samar da su lokacin bozarsu. Za ka samu lokacin bozar abinci ya yi wata 3 gaba kuma a zo a ce wannan abincin ya zo ana buƙatar sa, ko kuma ya yi ƙaranci a kasuwa, ko ya yi tsadar da ga abincin masarrafinsa amma wani masarrafin ya gagara, kuma wata 3 bayan an samar da shi. To ina ƙalubalantar su jami'o'i da samar da wani shiri ko wasu mashina ko wani abu da wanda zai sauƙaƙa mutane za su ringa iya abinci irin kai wani lokaci. Ya zama cewa an noma abinci zai iya shekara, wannan abincin babu wani lokaci da za a ce lokaci kaza babu shi, babu shi. Kuma wannan abu duk tasiri ne na ƙungiya, inda ƙungiya wannan abubuwan da za su zo cikin sauƙi. Abu na ɗaya. Abu na biyu kuma ina kira ga su manoma su yi adopting hanyoyi na zamani, wannan vertical farming ɗin da ake yin sa, su yi adopting ɗinsa, domin ka in ba su tafi da zamani ba, zamani zai tafi da su. In ba su tafi da zamani ba, to za su rasa aikin yin su, za su rasa abinci. Wannan kuma zai haifar da wani abu wanda yake ba abin da ake so ba.
A ƙarshe, Kwamar Dangana ya buƙaci matasa da su rungumi harkar noma a matsayin sana'ar da ke cike da damarmaki da kuma ci gaba. To nan ma dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sake buɗe makarantar koyar da noman kayan lambu da kiwon dabbobi a Bagauda da ke ƙaramar hukumar Bebeji. Wannan makaranta dai na cikin kwalejojin da aka buɗe a shekarun baya don koyar da sana'o'in dogaro da kai ga matasa. Da yake jawabi a wurin bikin buɗe kwalejin karo na biyu, gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa na da aniyar tallafawa mata da matasa a fannin noma da kiwo. A don haka ya himmatu wajen ganin an farfaɗo da kwalejin bayan ɗaukar tsawon shekaru ba ta aiki yadda ya kamata. Gwamnan ya kuma jagoranci raba shaidar ɗaukan sabbin ɗalibai 340 a wani mataki na yaƙi da matsalar rashin aikin yi da samar da damarmakin koyon sana'o'i ga matasa. A cewar gwamnan, kwalejin na da matuƙar muhimmanci ga matasan jihar nan ta hanyar ba su horon da zai sa su zama masu kima a cikin al'umma sakamakon dogaro da kai a fannin sana'o'i da zai ba su damar ɗimbin samun tattalin arziki a cikinta. To ma saurare, kada a sha'afa, ana sauraron labaran Himma Rediyo ne daga nan Himma Rediyo mai yaɗa shirye-shirye a kan mita 91.1 a zangon FM da ke Kano. Kazalika za ku iya sauraron mu a ko'ina kuke a faɗin duniya a shafinmu na intanet www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. To Madalla masu saurare, barkanmu da dawowa. Kashi na farko na labaran aka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana aniyarta na fara aikin madatsar ruwa ta Ɗanja kashi na biyu da nufin farfaɗo da ayyukan noma a yankin. Gwamna Dikko Radda, wanda kuma shine shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Yamma, ya bayyana cewa aikin zai mayar da hankali ne kan farfaɗo da noman rani saboda ɗimbin filayen noma da jihar ke da shi. Da yake jawabi a wurin ƙaddamar da shirin, Gwamna Radda ya jaddada ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa aikin noma da samar da abinci, inda ya ce za a ba da fifiko kan fannin noman rani saboda muhimmancinsa. Mai taimakawa gwamnan jihar Radda a kan harkokin yaɗa labarai, Isa Miqdad, ya ce gwamnati ta amince da kafa madatsar ruwan domin amfanin manoman, wato domin amfanin manoman garin Ɗanja da kewaye. Ya kuma jaddada muhimmancin noman rani wajen samar da abinci da kuma samar da ayyukan yi. To ita ma dai jihar Anambra ta gudanar da bikin sabuwar doya na bana a ranar Asabar ɗin da ta gabata a dandalin Dr. Alex Ekwueme. Bikin na al'ada ana gudanar da shi ne da nufin nuna wato ana gudanar da shi ne da nufin nuna farin ciki bisa amfanin gonar da aka girbe da kuma tattauna hanyoyin inganta samar da noma da ma tattalin arziki. Da yake jawabi a wurin taron, gwamnan jihar Anambra, Farfesa Charles Soludo, ya jaddada muhimmancin noman doya a cikin jadawalin tattalin arzikin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Gwamna Soludo ya ce gwamnati ta himmatu wajen ƙarfafa gwiwar mutane su yi noma domin dawo da martabar fannin, wanda hakan zai kawo ci gaba da ƙaruwar aikin yi da ƙara samun kuɗaɗen shiga ga hukumomi. To a nan ma dai gwamnatin tarayya ƙarƙashin ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayyar, haɗin gwiwa da ƙungiyar Origin Tech da kamfanoni masu zaman kansu da sauran masu ruwa da tsaki, sun yaba da shirin da gwamnati ta yi na wato sun yaba da shirin da gwamnati ta yi na haɗa shugabanni da masu faɗa aji don tsara makomar injiniyoyin noma a Najeriya. A wajen taron, masu ruwa da tsaki sun fara nazarin daftarin manufofin sarrafa aikin gona na ƙasa don tabbatar da aiwatar da shi da zarar majalisar ƙasa ta amince da shirin. Kazalika taron ya jaddada cewa za a ƙara samun kuɗaɗen shiga a matakan gwamnatoci daban-daban a faɗin ƙasar nan ta hanyar amfani da shirin. A nasa jawabin, babban sakatare a ma'aikatar noma da samar da abinci ta tarayya, Temitope Fashedemi, ya jaddada ƙudurin gwamnati na ƙarfafawa ƙananan manoma gwiwa ta hanyar amfani da shawarwarin injiniyoyin da suka dace da tsari da kuma muradun gwamnatin Bola Tinubu. Shi ma a nasa jawabin, wakilin matasa a harkar noma Terry Tobi ya yaba da taron, inda ya mayar da hankali kan yadda za a tallafa wa manoma na asali da kuma injiniyoyin noma domin dai bunƙasa harkokin noma a ƙasar nan. To ma saurare, da alama kuma da haka labaran ya kammala, amma kafin mu sallama ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran da kuka ji. A cikin labaran kun cewa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya buɗe makarantar koyon noman kayan lambu da kiwon dabbobi a ƙaramar hukumar Bebeji. Kazalika kun ji cewa an shawarci manoman karkara da su riƙa kafa ƙungiyoyi domin cimma muradansu cikin sauƙi. Gamayyar ƙungiyoyin manoma a ƙaramar hukumar Bebeji sun bayyana Himma Rediyo a matsayin makarantar manoma. Za ku iya bibiyar mu a shafinmu na intanet a Himma Radio a www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram har ma da YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. Yanzu kuwa madadin dukkanin abokanan aiki, musamman Saudat Idris, Sumayya Abdullahi da Rukayya Sani Abdullahi da suka tattara labaran. Ashiru Umar ne ya tace su, sai ni kuma da na karanto, sunana Abdullahi Sandoguwa, nake cewa mu yi ni lafiya.